Kuma sashe na samar da tsaro, shine security. So idan muka fara da shi ilimi, akwai ayyuka da yawa wanda dandalin nan ya yi.
Samar da ci gaban gari da kuma harkokin yi a ɓangare ne mai faɗi kamar yadda ya ce, don mun tsaya mun dibi wannan ɓangare da idon basira.
Adawiya TV, farin cikin al'umma, da ke shafin sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Muna kawo muku labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin lamuran jarida. Tashar Adawiya TV mai daɗin kallo.
Wannan dandali sunansa a turance Sifawa Development Forum. A Hausa ana nufin dandali ne wanda ke samar da ci gaba a cikin wannan gari na Sifawa. Kuma tarihin shi yana da yawa, amma dai za mu iya tsokaci akan wasu ɓangarora wanda zai iya taimaka mai saurare shi fahimci wannan dandalin. Wannan dandali dai a wannan shekara ta 2026, shekara ta 11. An assasa shi ne a shekara ta 2012. Kuma muharin wannan samar da wannan dandali, akwai wani babanmu kuma magajin garin Sifawa, Alhaji Sama'ila Umar, magajin garin Sifawa, MNI, wanda yake shi ya fito da wannan shawara a lokacin mun kai masa ziyara ta barka da sallah a gidansa da ke nan Sifawa. Ya ba da shawarar yana da kyau mu inganta wannan zamantakewa tamu, ma'ana wannan group da ya je wuri ne, ya ce shi na da kyau mu yi formalizing ɗin shi, ya zamana an samar da wani dandali wanda ke irin waɗanda ayyuka da muke yi irin na ziyara ga uwayenmu da kuma manyan gari. Ya zan ya fito fili, an yi mai rijista a matsayin wani dandali, kuma ya zan wuce kai ziyara kawai ga al'umma, ya zan mun fito da wasu ayyuka da kuma hanyoyi na ba da shawarwari don wannan gari ya ci gaba. A wannan lokacin ba mu wuce mutum 10 ba zuwa 12, kuma a haka muka yarda da shawarar shi, muka ci gaba da renon wannan dandali, ya ba mu shawarwari waɗanda ya kamata mu bi don ɗorewar wannan dandali. A shekara ta 2016 mun waye gari muna da membobi guda 27, saɓanin waɗancan da muke da na farko guda 12. So idan ka diba akwai ci gaba kenan. Idan duk shekara kuna samun aƙalla ƙarin mutum 10 su yadda su shigo cikin dandalin don a yi wannan tafiya tare da su, kuma a cimma wannan manufa tare da su, ai kaga a ci gaba ne. So daga wannan lokaci har zuwa wannan shekara da muke ciki ta shekara 2026, muna da membobi kusan a 180 da wani abu waɗanda suka yi rijista da wannan dandali, kuma suna ba da tasu gudunmawa ta kuɗi da shawarwari don samar da ayyukan yi da taimaka ma gari ya ci gaba a wannan gari.
To, idan na koma a ɓangaren ka, waɗanne tsare-tsare kuka fara da su gabanin ya ƙara girma a wannan lokacin?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka ce, gaskiya akwai tsare-tsare da ayyuka da muka fito da su. Dama bayan mun yadda da wannan shawara da aka ba su, mun aminta da cewa za mu yi, Mun zauna mun dibi bukatun al'ummarmu, wanda yake bukatun al'umman nan ya ta'allaka kan abubuwa wajen guda uku waɗanda gwamnati ke yi. Amma yau abinda ake ce ma idan dambu ya yi yawa baya jin mai, ko kuma ya zama wajibi al'umma su shigo saboda su taimaka ma gwamnati wurin ganin an ci nasara ga waɗannan fannona. Sai wannan dandalin ya tsaya ya dibi, kamar da na ce ma, bukatun al'umma. Sai muka dibi akwai ɓangare na ilimi, sai muka ce to wannan dandali zai shiga ciki. Sannan akwai ɓangare na samar da harkokin yi da tattalin arziki, sai muka ga cewa shi ma wannan dandali akwai buƙatar ya shigo ciki ya taka tashi rawa. Sannan tsaro, wanda yake shine ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, da yake duk yadda al'umma ta so ta zauna lahiya, duk wadda take da ilimi, duk wadda akwai tattalin arziki, duk wadda kasuwanci ya bunƙasa, idan babu tsaro to za ka ga al'umman nan ta koma baya. Sai wannan dandali ya sake ɗaukar ɓangare na tsaro domin ya ga wace irin rawa ko wace irin gudunmuwa yake iya ba al'umma a daidai wannan lokaci. So waɗannan ɓangarora guda uku su a ɓangarorin da wannan dandali ya ɗauka, kuma kowane ɗaya daga ciki akwai abubuwa da ake ƙoƙarin yi, ake gudanarsuwa game da waɗannan ɓangarora ɗin. So a taƙaice kaji ɓangarora guda uku waɗanda wannan ga dandali ya ɗauka kuma yana ɗawainiya game da su. Kuma kamar yadda ni ce ma cikin tambayoyinka, in kana buƙatar su ƙarin bayani, kowane ɗaya daga ciki akwai rawar da ake taka ma al'umma a wannan ɓangare.
Masha Allah, idan muka koma ɓangaren president na wannan ƙungiya, wato Dr. Abubakar Ɓoye Sifawa, a taƙaice ya jerin ayyukan da kuka gudanar nan dandalin?
Ok, Abubakar, kamar yadda ka ji shi vice president ya faɗa, Bashar Umar Sifa kuma Durambo Sifawa, wannan dandali yana ayyuka ne a ɓangarora guda uku. So idan lokaci ya ba mu dama, mukan iya baka misalai na ayyukan da wannan dandali ke yi na kowane ɓangare. Ya faɗa cewa akwai ɓangare na ilimi, wato education kenan, akwai ɓangare na samar da aikin yi da kuma haɓaka tattalin arziki na wannan garin, socio-cultural and economic development kenan. Akwai kuma sashe na samar da tsaro, shine security. So idan muka fara da shi ilimi, akwai ayyuka da yawa wanda dandalin nan ya yi. Na farko daga cikin su, mun fara daga ilimin ƙasa, ma'ana basic education ko kuma primary education. Mukan kai ziyara makarantun nan duk da ke wannan gari na primary schools. Mukan kai ziyara mu ga me suke ciki, irin ɓangarora na mallamai haka, da ɓangarora na kayan aiki, da kuma ɓangarora na zuwan yara makarantar, attendance kenan, da kuma attendance na mallamai da kayan aikinsu, da yadda ma ake koyarwa ɗin. Su wannan ya ba mu dama muka ga cewa to akwai inda ya kamata ita SDF, ma'ana wannan dandali, ya shigo ciki. Mun fahimci cewa yawancinsu akwai ɗalibai waɗanda uniform ɗinsu sun tsufa, wasunsu ma ba sa zuwa da uniform, wasunsu kuma za su yi gamin gambiza ne, a sa wandon gida daban, rigar makaranta daban. So muka ga ya dace musamman yara waɗanda ya zamana marayu ne, aka yi masu ɗinki, aka saya musu kayan makaranta da littattafai, aka babba su. Wasu ma malamai akwai inda muka ga akwai buƙatar kayan aiki irin su allon karatu, irin su littattafai, duka waɗannan mun ba da gudunmawa, da irin su ƙwallo, duka mun ba da waɗannan gudunmawa ga wasu makarantu da ke cikin wannan gari ɗin. Haka kuma gehen ilimi akwai ba da training ga malamanmu. Wasu mun fahimci cewa suna buƙatar ƙarin horaswa, so mukan tattara su Wani fanni ya kamata mu ƙara musu training, mu ƙara horar da su don su samu nagartaccen ilimi na koyar da yaranmu, wanda yake mun ba su horaswa gefen irin dabarun koyarwa da kuma yadda za su yi hulɗa da yara da kuma yadda za su yi hulɗa da uwayen yara da kuma yadda ma za su iya a rubuta abin da ake kira tsarin darasi, ma'ana lesson plan. So duk waɗannan fannoni ne da muke taimakawa wajen a inganta ilimin yara a wannan gari. Haka kuma idan muka taho a matakin kula da gine-ginen makarantar, za mu isko wasu wurare gambuna sun cire, wasu ga tagogi sun cire, wasu toilet ɗinsu bai da kyau, wani kwano ya tashi sanadiyyar iskar hadari. To duk waɗannan suna cikin abubuwan da muke yi. Kuma babban manufa a nan shine don mu kama ma gwamnati da irin waɗannan ayyuka, ba da agaji kafin ta waiwayi waɗannan fannona ɗin. So na bayani kenan akan primary education. Haka shi ma secondary education mukan ba da gudunmawa, da tertiary education shi ma mukan ba da gudunmawa, musamman saya ma ɗalibai waɗanda suka gama secondary schools, muna saya musu abin da ake kira JAMB form. Kusan kowace shekara mukan sayi JAMB form kusan 100 da wani abu. Kuma idan muka sai musu form ɗin nan, ba za mu bar su haka nan ba, sai mun ba su horaswa yadda ya kamata su rubuta JAMB ɗin nan. Ka san yanzu harkar rubuta jarabawa ana yin ta ne ta kwamfuta, ma'ana CBT, computer based test. So wannan ya sa ɗalibi ko yana da ilimi ko ya san abu, idan bai da ilimin yadda zai ta'ammali da kwamfutan nan, ba zai iya rubuta jarabawa nan ba. Ƙarshe sai ya zan jarabawa ta hito bai ci ba. So muka ga ya zama wajibi a kanmu mu horar da yaran nan kafin wannan lokacin jarabawa. To duk kowace shekara za mu ɗauke su mu kai su walau COE, can inda suke da computer based center, ko kuma mu kai su Usman Danfodiyo University Sokoto a horar mana da su tsawon sati ɗaya suna training yadda za a answering ɗin tsohin question papers waɗanda suka riga suka gabata, kamar suna rubuta jarabawa ne. Don za su zo su zauna a ba kowa kwamfuta shi buɗe subject ɗin da zai rubuta jarabawa a kan shi, shi yi aiki da kwamfutar nan, shi rubuta, shi ansa tambayoyin kuma shi yi submitting ga wannan kwamfuta. Wannan ya ba su dama cikakka yadda idan jarabawa ta zo ta gaske su iya amsawa, su iya rubuta abin da ya kamata su rubuta. So a taƙaice gehen ilimi waɗanda abubuwan su muka sa gaba, kusan kuma shekara duk ana yin shi. Sai fanni na samar da aikin yi da kuma taimaka ma gari don ya ci gaba, shi wannan fanni ne mai faɗi da yawa. Zan ba shi mai girma Durumbu, Vice President, ya yi tsokaci akan socio-cultural and economic development na wannan gari da akwai ayyuka da yawa, gina makabarta, masallatai, makarantun na islamiyya da sauransu, zai yi bayani a kai insha Allah.
Alhaji Durumbu, ya jerin sauran ababen suke?
To, kamar yadda ka ji shi shugaban wannan dandali namu ya yi ma bayani, ɓangare na samar da ci gaban gari da kuma harkokin yi a ɓangare ne mai faɗi kamar yadda ya ce. Don mun tsaya mun dibi wannan ɓangare da idon basira. Idan ka dibi abubuwa na tattalin arziki, wannan dandali ya hito da wasu hanyoyi da yake ba da soft loan, wato abin da annan bashi wanda bai da ruwa ga ƙananan masana'anta. Sai mu kira su, mu tantance su, mu tabbatar da sana'o'in da suka yi, sai mu ba su ɗan bashi wanda duk ƙarshen wata za su rinƙa biya ba tare da ruwa ba a wannan ɓangare kenan. Sannan kuma a cikin wannan ɓangare mun dibi akwai abubuwa da gwamnati ke yi, sai a bar su hannun al'umma, sai ya zan babu kula. So idan ka ce sai gwamnati ta taho ta yi, kamar yadda na ce, tun da gwamnatin nan faɗi ke gare ta, buƙatun Sifawa Bukatun Bodinga, bukatun ko'ina. So za ka iskan makayan a waiwayo, waɗannan abubuwa suna iya lalacewa. Babu wata shekara da ta wuce ba tare da mun ba da wani gudunmuwa na gyaran borehole borehole inda al'umma ka shan ruwa ba, tun daga gyaran tankuna, sayan submersible, canza wayarin in ya kaci, taimakawa da mai. Don za ka ga alhamdulahi wannan yanki namu Allah ya azurta mu da wutar lantarki. Za ka ga ana samun wuta wadda yake ita ce al'umma duk wangunan mu da su suke dogaro. So duk lokacin da aka ce ma an samu yankewa wuta na kwana ɗaya, kwana 2, to gaba ɗaya al'umma za a shiga cikin halin kakanikai. So wannan dandali sai ya shigo, ya je inda masu borehole borehole ɗin, ya tanadi mai ya ba su, ya ce to kuma ga mai nan, a ci gaba da kula da tar da ruwa, ana ba a al'umma ruwa suna sha. Kamar yadda na ce ma kuma, wannan dandali yakan ɗauki nauyi na kula da wurare na al'umma. Kamar yanzu ga masallaci, kaga an gyara mana masallacin Juma'a, an yi komi, an kashe kuɗi, an sa abubuwa na daidai da zamani. So in an ce wanga wurin sallah na, zaka ga babu waɗanda ka kula. Wannan dandali sai ya ɗauki mai gadi da mai shara, duk wata ga abin da ya kai yana ba su albashi. Tunda kana biyan mutum, kana zuwa ka duba ka gani, in aiki ya yi ka ce ya yi, in bai yi ba kuma ka ce bai yi ba, ka yi questioning. A wannan dandali ƙarƙashin wannan ɓangare kuma akwai yan uwanmu da Allah ya marasuwa, makabartu da wurare. Za ka iske wurare na waɗanda kowa ya an ba an yi, kowa ya bai ɗauki nashi ba. To wannan dandali sai ya shigo da cewa duk damana, in lokacin damana ya yi, za a je a cire haki, a yi feshi na haki, a kashe haki, a gyara. In kaburbura sun bubuɗe, wannan dandali ya ɗauki nauyi a je a yi gyara, a ruhe. In akwai itacen da babu, a sai itace a kai, a sai ƙasa laka a kai. Duk wannan dandali yana yi. Idan ƙofar shiga ko ta katanga ta makabarta ta faɗi, wannan dandali shi ke da alhakin ya je ya sa a yi gyara, a yi duk waɗannan gyare-gyare. Duk ƙarƙashin wannan ɓangare, kamar yadda na ce ma, abin da an ka daɗe kusan shekara 10 ana yi, za ka ga an ba abubuwan da ba a taɓawa, saboda ana daɗewa kuma buƙatu suna tasowa. Na wanga ƙarƙashin wannan ɓangare ɗin za a ga al'umma suna da su kawo wani koke cewa ga matsala kaza, suna son wannan dandali ya shigo ciki. Alhamdulillah, gaskiya mutane sun karɓi wannan, suna saurari, suna biye da mu, kuma sukan zo da bukatoci daban-daban. Don ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah da ƙarƙashin wannan ɓangare da ya taɓa samun lalura ta musamman, ya yi haɗari, ya samu matsala ta lakka, inda sashen jiki ne ya daɗe bai hita ko gaba ɗaya ya yanke ƙauna, ya koma gida ya zauna. Wannan dandali ya ji labari, ya je ya shiga gidan, ya ce mai to wani, za mu zauna da kai, za a sai ma keken guragu, za a aza ma sana'a bakin gidanka. Ina ganin da muna tattaunawa da shi, ya ce tun ranar da ya hita ta farko, bayan kusan shekara guda bai leka kowace ba, daga ran da ya hita bai sake zaunawa ba, kullum sai ya hita. In fact, Allah ya amshi abinai, Allah ya ji kanshi da rahama. So zaka iske wannan dandali yakan shigo ta waɗannan ɓangarora da yawa. A lokacin azumin watan Ramadan, lokaci na infaki na cisuwa, za ka ga wannan dandali yakan sai kayan azumi irin gero, irin suga, irin masara. In an ga ana al'umma na cikin halin kakanikai, sai a tsaya a duba a gani waɗanne al'umma da waɗanne al'umma na adda buƙata ta hurjanjan, sai a ga bari a kawo musu agaji a taimaka. Wannan dandali yana yi ƙarƙashin wannan ɓangare. Hasali ma ba zan manta ba, akwai lokacin da aka ga ana cikin halin kakanikai, wannan dandali ya ɗauki wajen mutum 250, aka je aka tallafa musu. Kana gida sai dai a kwankwasa ma a ce ma ga wani abu ka je ka yi lalura. Ina ganin kuma daga baya an sake samun wani intervention wanda aka tallafa ma wajen mutum 112. So gaskiya wannan dandali, kamar yadda na ce ma, duk lokacin da aka linƙayo wani al'amari ya tunkari al'umma, yana ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, za ka ga ba za a yi abin nan a ƙasa ba, za a ga an kai ɗauki, an.
Ga abin da ake iya yi. A taƙaice kenan, akwai abubuwa da yawa kamar yadda na ce ma, amma dai waɗannan duk ana yi kuma ana nan ana yi, insha
Because kamar da muka faɗa, wuri ne mai faɗi, so yana da kyau masu saurare su ji kila wuraren da duk aka taɓo, ko da ba a faɗi dukkanin ayyukan ba. Ƙari bisa ga abu da ya faɗa, akwai dashen itatuwa. Yes, kaga wani tsari ne na gwamnati wanda shekara duk takan yi shi. Kuma muka ga ya dace mu kama wa gwamnati don a yi dashen itatuwa. So nan garin Sifawa wannan shekara mun yi dashe sau biyu a cikin damanar da ta wuce, wanda yake na ƙarshe ma shi Honorable Commissioner Nura Tangaza ya halarci wannan bikin buɗawa ɗin. Muka raba kusan ice 2,000 da wani abu a wannan gari ɗin. Kuma yanzu haka na bara da muka shuka, in ka bi titin nan za ka gan su an jera su bakin kotu har zuwa makaranta da sauransu. Can wannan babban titin za ka gan su an zuba su kuma an samu su kwanduna, wata duk sai mun biya mai ban su. Haka ɓangare na biyu, riyojin garin nan, lokacin da aka samu matsalar wuta, su ma duka sai da muka bi aka yashe su, aka gyara bakunan su, aka yi musu baki mai kyau, aka inganta su don mutane su dinga ɗiban ruwa. Haka kuma matasanmu waɗanda ke neman ayyuka wasu wurare, musamman ayyuka da suka shafi gwamnatin tarayya, muna da shugabanni nan masu kishin gari, muna da su a matakin tarayya, muna da su a matakin jiha da kuma nan matakin ma local government. Masu kishin wannan gari sukan taimaka sosai. Idan wata dama ta samu, sai ka ga ɗaya an ce a yaro ya kawo takardu ne don a neman mishi aiki. So hakan takan samu su da yawa. So kusan idan sun samu wannan aiki, akwai buƙatar su je wani training haka ko su je su yi documentation. Za ka isko yaro tun da bai aiki, to zuwa can ma ya zama mai wani ƙalubale. Yanzu wanda aka samu mai aiki Lagos ko aka samu mai Abuja ko aka samu mai Kaduna ko Niger, kaga zuwa ya ce je documentation ko ya je training wani ƙalubale ne gare shi. To mukan yi kwaikwayo da magabatanmu, uwayenmu, a irin taimakon da suke ba su, irin kuɗin mota, kuma mukan taimaka musu da irin kuɗin mota da kuɗin abinci da wasu ma har kuɗin kama ɗaki a kwana, don dai su samu su yi wannan aikin da suka je yi. Bayan sun gama sai su dawo gidajensu. Haka akwai ɓangaren islamiyoyi, su ma ba a ba su a baya ba. Mukan ziyarce su, duk buƙatocin da suke da mu tattauna tare da headmastocinsu da malamansu don mu gani muke yi. Wannan makarantar ma Ma'ahadu, ɗaya daga cikin bincike da muka yi, mun isko cewa duk malamanta mahi yawancinsu za ka isko volunteering suke yi, ma'ana karantarwa suke yi kyauta. To irin wannan karantarwa za ka isko malami ba dole ba ne ya zama na ya zama kullum yana tahowa, sai dai sanda ya samu dama. Don mu ƙara ƙarfafa su, muka ɗauki malami 10, wata duk muna ba shi allowance waɗannan malamai guda. So akwai ɓangarora dama waɗanda wannan dandali ya shiga ciki yana ayyuka don samar da ci gaban wannan garin na garin Sifawa. Haka kuma mun samu ƙorafe-ƙorafe da yawa na irin buge yara da ake kan titi da tsoffi da dabbobi. Kaga abu ne wanda dole a saurara ma al'umma. Da muka ji wannan ƙorafin, mun san cewa to matakin da suka so mu ɗauka ba abu ne wanda za a je a ido rufe ba, dole sai an biɗi hukuma, da hanya ta hukuma ce. So muka je muka rubuta takarda zuwa ga hukumar kula da hanyoyi, manyan hanyoyi na nan a Najeriya. Muka rubuta wa cewa ga ƙorafin da muka samu ga mutanen gari, ana yawan buge ƙananan yara saboda akwai makarantun da ƙetaren titi, ana buge tsofaffi, ana buge dabbobi a wannan babbar hanyar. Muka rubuta musu cewa muna neman izinin su da su ba mu dama waɗannan bumps ɗin da ake yi a tituna waɗanda ba su wahal da motoci, don wannan dandalin ya yi.
Alhamdulillahi, suka faɗa mana sharuɗansu. Ɗaya daga cikin sharuɗan sun ce ba mu za mu yi ba, sai an samu waɗanda a professionals, ma'ana waɗanda a gwanai, wanda su aikinsu ne, injiniyoyi ne, sun san awon da za su yi, su san cewa in an zuba wannan kwaltar ba zai cutar da mota ba, kuma zai taimaka wajen rage gudun mota. Su muka ɗauko su, suka zo suka auna, suka faɗa mana irin yanayin kwaltar da ya kamata a sa wadda ba za ta cutar da titin ba kuma ba za ta cutar da motoci ba. Aka zo aka yi wannan aiki. In ka duba wannan babban hanyar za ka ga akwai su. Kuma alhamdulillahi waɗannan abubuwa gaskiya sun rage sosai samun wannan tanadi da aka yi. So haka masallacin Idi shi ma akwai sanda buƙata ta taso na cewa ana son a ɗan keɓe wuri inda za a mata, mata daban maza daban, saɓanin a yi ta haɗe wannan. So wannan jagororin wannan masallacin suka ba da shawarwari, to shi ma dai a wannan dandali ya samu taimakon da ya bai aka yi waɗannan ayyuka ɗin. So a taƙaice su a ɓangarora da nake son in ƙara bisa ga abin da shi a vice president ya faɗa.
Wannan dandali sai ya zaɓi masallacin Shehu Ɗan Fodiyo. Duk shekara muna yarin wannan tafsir ɗin muke ba su a biya ana yi.
Masha Allah. To bai a taƙaice shi wannan dandalin ko yana da alaƙa da wata siyasa ko kuma wasu jagorori na wata jam'iyya?
Eto, ta harka ta security harka ta da aka koyo shi dunkule. Amma dai wannan dandali kamar da muka ce ma tun farko yana da wannan ɓangare na security wanda yake muna da security expert waɗanda an masana na ɓangaren tsaro wanda da su muke gudanar da waɗannan al'amura. Muna ta hulɗanya da su jami'an da duk abin ya da ruwa da tsaki, kuma muna yin duk abubuwan da ya kamata a yi na ganin cewa an yi abubuwa na tsaro kamar wadda ya kamata wurin taimakon al'umma. Kamar yadda na faɗa a ɓangare na tsaro, mun yi ƙoƙarin jawo duk jami'an tsaronmu na kowane ɓangare saboda mu haɗa kansu, mu haɗu wuri guda, mu yi aiki tare da su. Muna da hulɗanya mai kyau inda yake muna gabatar da wannan ba da gudunmuwa ta shawarwari daga gaba ɗaya ɗinmu na jami'an tsaro. Akwai 'yan army, akwai sojoji ɗin, akwai 'yan sanda, akwai civil, duk dai wani formation na tsaro da annan dai wannan dandali yana da hulɗa da shi mai kyau na inda in akwai buƙata kai tsaye za a yi tuntuɓa kuma za su ba da ɗauki. A kamar yadda ka ce tambayar ka na cewa ko wannan dandali yana da alaƙa da 'yan siyasa ko wata ƙungiya ta siyasa, gaskiya wannan dandali bai da alaƙa da kowace jam'iyya ta siyasa. A hasali ma babu jam'iyyar da babu cikin wannan dandali. Sannan kuma babu wani shugaba na siyasa guda wanda za a cewa shi a ɗauki da wannan dandali. Kamar yadda suna ne ya hito, dandalin ci gaban garin Sifawa da kewaye. Wannan dandali bai da wata manufa in ba ganin an kawo abubuwa na ci gaban garin Sifawa ba. So gaskiya baya da alaƙa ta siyasa. Duk wanda ka siyasa, ko wace siyasa ka kai wannan dandali babu ruwa ne, ka yi siyasar ka, amma in an ka zo wurin tattauna abin da na shahi ci gaba, to ci gaba aka tattauna. So a taƙaice kenan za shi a ansar da zan baka a wannan ɓangare.
Na alƙawalin da kowannen mu ya ɗauka, wata duk zai zuba abin da aka aza mishi. Don wannan shine mataki babba wanda ke taimaka mana samun nasarori duk ayyukan da muke yi. Membobin da na gaya maka kusan 170 da wani abu, wata duk akwai adadin kuɗin da za mu zuba membobin nan. To su ne kuɗin shiga da muke irin waɗannan ayyuka ɗin. Haka kuma 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu da ma'aikatanmu su ma sukan taimaka su ba tasu gudunmawa a matsayin sadaka ga wannan dandali don mu ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka ɗin. Saboda abin su ma ya burge su, shi ya sa ma muka samu ƙwarin gwiwa da goyon bayan Mutum kawai voluntarily zai cire kuɗi ya ce ga su, ya ba da nashi gudunmawa. Saboda mi? Saboda ya ga mun fara da namu kuma ba mu babba da namu ba. Su wannan shi ya ba su a ƙwarin gwiwa na za a ga 'yan kasuwanmu sun cire, sun ce su ma ga nasu a yi, ko kuma 'yan boko mu ko ma'aikatan mu ga su a yi. To, kiran da ke son yi a nan shine don Allah su ci gaba a dage, membobin nan da ke zuba duk wata su ci gaba da zubawa. Haka su ma 'yan kasuwanmu, 'yan boko mu, ma'aikatanmu da ke taimakawa da taron kwabo, su taimaka a zuba ga wannan asusu na dandali don samun ci gaba da waɗanda ayyuka da muka ɗauko. Muna kira gare su su daure su ci gaba, da fatar Allah shi ba su wannan dama, kuma mu ƙara samun goyon baya mutanen gari da goyon bayan membobinmu da goyon bayan uwayenmu. Don kuma komai kullum muka haɗu da ɗaya daga cikinsu ko hiya da haka nan, sukan taimaka addu'a, suna ƙara ba mu shawarwari da sauran abubuwa ne na ƙarfafawa. Su muna kira su ma gare su da su ci gaba, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ya saka mu da baki ɗaya, shi ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na ci gaba da ayyukan alkhairi da ake a cikin garin Sifawa.
Masha Allah. Vice President, da ƙarshe me za ka
Eto, daga ƙarshe dai, kamar yadda shi president ya yi magana, muna kira ga sauran al'umma na su yi koyi da wannan dandali namu, saboda su ma su ciyar da al'ummar su gaba. Babu wani sirri na cewa babu wanda bai son garinsu, babu wanda bai son al'umma ta, babu wanda bai son ci gaban al'umma ta. Amma dai kamar yadda ni ce, za a kai zuciya nesa kamar wadda muka kai tamu nesa. Za a hita batun ɓangare na siyasa ko ɓangare na husuma ta gida ko ta wani ɓangare. In dai ana son a taimaki al'umma, sai an ajiye waɗannan. Da fata Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara ma wannan dandali namu albarka. Masu waɗanda adda azuba da niyyar irin wannan tafiyar tamu, Allah ya shige musu gaba, ya yi jagora, mu kuma mu zama sila na waɗanda suka yi koyi da mu, mu samu daidai ladar da sun ka samu.
Adawiya TV, farin cikin al'umma, da ke shafin sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Muna kawo muku labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin lamuran jarida. Tashar Adawiya TV mai daɗin kallo.